Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro gami da kallon mu, kuna tare da gidan rediyo da talabijin na Salwa RTV, masu yada shirye-shiryen su a kafafen sadarwa na zamani. Yau muna 30 ga watan 6 shekarar 2022 a jihar Katsina Doko, a bakin Katsina City Restaurant, gidan abinci. Wani abu ya faru a wannan rana da rana tsakakata, inda muka samu labari cewa wani bawan Allah ya taho da motarsa kamar da kuke ganinta a baya. A wasu marasa gaskiya sun biyo shi da makamai, sun harbe shi, kuma sun samu nasarar tafiya da abin da ya ɗauko. Ba mu iya sanin tabbacin wani labari sai mun bi dalla-dalla mu ji ta bakin al'ummar da abin ya faru a gabansu. Idan dama ta ba da, mu bi shi ainihin mai motar mu ji asalin abin da ya faru da kuma abin da ya wakana. Ku biyo mu don shiga cikin shirin mu ga da mi da mi ya faru. Allah shi kyauta. Da farko za mu so mu ji sunan malamin da muke tare da shi.
Sunana Lawa Janaidu. Sai gaskiya ne, saboda lokacin da suka zo ina duke. Ina duke kawai na ji ƙara an bigi mota haka. To a wurin dama na san akwai hila zuwa tsaye ta gwamnati. Suka sada suka bige ta, na waiga na ga mota ce suka buga zuwa can, ya ga motocin suna biri, suka sauko ƙasa. Sai daga sai hiddo hannun shi ya mika masa makulli, suka buɗe buɗe kuma suka ɗauki kayan suke ciki suka ɗauka. Tsallake mutane suka kama barayi ne, barayi ne, sai suka halba bindiga. Suna harba bindigar nan kowa ruga, ni ma ne ba ruwan wannan. Ya kawo nan sai kenan.
Amma a tunanin ku shin kaman marasa gaskiya ne suka mashi wannan abin?
To, alim da gabe da ba mu san ko saye ba. Jin mutum daga an zo an halbe shi aka san in ba gaskiya biyan ɗaya da ko shi ko su. Koko?
To shi da aka harba yaya aka yi da shi?
Shi daga nan ma da ya sauko na wurin ya faɗi ƙasa. Da ya faɗi ƙasa kuma aka tallaba shi tashi kawai sai ya hau mashin. Express aka ci cikin gari da shi. To bayan wannan daga baya ban san abin da aka daga baya na koma can inda muke zama, muka zama muna hidima. Mutane sun cika wurin.
Wasu na cewa kamar kuɗi ne suka karɓa.
Wasu na cewa kuɗi ne.
Sun karɓi kuɗin koko dai?
A to ai buhun ne guda biyu suka ɗauka cikin mota. Hako kuɗi ne ba kuɗi ba ne alama amma sun ce kuɗi ne. To ka gani. Hako ai to Allah dai rawa sai.
Yawa za mu kai ɗauki muka ga barayi, aka ce barayi ne, suka halba bindiga sama, muka ruga, muka wace, muka kama gamin mu. Sun ɗora buhu biyu na kuɗi cikin mota, suka kama hanya suka tahe su. Muna tsaye nan wurin aka ce a bisa a bisa, muka ce wa zai mutum da bindiga? Muka koma gehe guda muka zama yan kallo.
Ai dole.
Yawa, saboda mutum da bindiga baka haye mai.
A wannan area akwai bankuna kuma akwai jami'an tsaro a bankuna.
Eh, akwai.
Lokacin da suka yi harbin akwai jami'an tsaro da suka yi yunkurin kawo?
Babu wani wanda ya zo nan wurin, ba wani jami'in tsaron da ya zo nan. An kai minti 40 ba jami'in tsaron da ya zo nan. Shi mai mota an halbe ga hannu. A lokacin da suka halbe sun kwashe kuɗi ya faɗi nan ƙasa, sai da aka taimake shi aka ɗauke shi aka kai shi asibiti. Asibiti aka kai shi.
Wa'anda suka ɗauke shi sun san shi koko dai kawai?
Yan uwan shi suka ɗauke shi suka tai da shi.
Bi ma'ana ba shi kaɗai ba ne cikin motar kenan?
Shi wanda ya taho da kuɗi an ce su biyu ne, amma mu ba mu ga gudan ba, amma shi ɗan uwan shi ne ya ɗauke shi ya kai su asibiti. To mu dai su biyu muka gani, da mai tuka mota sai wani na gehe. Suka sauko, wanda ke gehe shi ya ɗauki kuɗi ya sa cikin mota, ɗayan na tsaye ya tsare da bindiga. Sai da ya gama sa kuɗi suka tada mota suka tai, suka halba bindiga sama suka taye su. Tana suka bai wajen Luna.